Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa channel ta White Hat Hacking, inda muke yin tutorial akan hacking da harshen Hausa ta using application na Termux. So yau za mu yi magana ne akan command na mv command kenan, yadda ake moving ɗin file zuwa cikin folder ko kuma moving ɗin folder zuwa cikin folder kenan. But for now za mu focus ne gaskiya akan yadda ake moving ɗin file zuwa folder. So abin da fara yi shine yanzu ls command, muna buƙatar mu san me za mu yi moving ɗin. So yanzu bari mu creating ɗin wata folder ɗin. Kar ku manta mkdir shine command na creating ɗin folder, wato make directory. Sannan sai mu kira ta misali da misali hackings sunan folder ɗin, sai mu danna enter, meaning that mun yi creating kenan. In za ku kula, Termux ɗina ya sa good a can wajen kusa da agogo. Sai mu danna ls, za mu ga folder ta yi, ga ta can a sama. Wannan ita ce folder ɗin da na yi creating. Yau wannan ita ce folder da na yi creating, hackings. So yanzu sai mu gwada moving ɗin wannan install.sh ɗin misali zuwa cikin folder ta hackings ɗin. So abin da za mu yi shine me? Sai mu danna mv, sai mu kwafi sunan file ɗin da muke so mu moving, shigen na copy kenan, amma wannan command ɗin na mv ne. So sai mu copy, mu pasting. Bacin mun copy sunan file ɗin, ko mutum ya typing duk ɗaya ne, amma copy ya fi sauƙi kuma is recommended saboda kan mutum ya mistake na character ya ga command bai ba. Yawwa, so mun yanzu mun sa command ɗin mv, mun sa option ɗin namu, sannan za mu rubuta argument ɗin namu, me muke so ya yi. Yes, so sai mu sa misali yanzu kuma sunan folder da muke so mu kai shi. Domin kwafi sunan folder, sai mu pasting a gaba. So long as the files ɗin da folder ɗin a waje ɗaya suke, mutum ba buƙatar ya copy folder link ɗin ko folder address ɗin using pwd kenan. So bari mu danna enter. So bari mu ƙara danna ls mu ga, za mu ga file ɗin install.sh. And kamar yadda kuke gani, ya printing ba install.sh a cikin wajen. Bari mu clear screen don mu ƙara gani mu gane me ya faru. So ls, kun gani babu install.sh. So ls, bari mu ce mu gani me a cikin folder hackings, meaning that ls ya fito da abun da ke cikin folder hackings ba tare da mun samu mun shiga ba. So bari mu danna enter. So gashi nan ya nuna cewa me a ciki. Kuma command ɗin successful tunda Termux ɗina ya danna ya mashi marking kuma bai yi complain ba, inda da error zai nuna error. So ko kuma shi kanshi Termux ɗin ya printing ɗin error message. To abu na gaba shine ta yaya za mu kuma tura shi folder, ta yaya za mu moving ɗin abu zuwa folder da maybe take cikin wata folder ɗin misali. So kamar yadda muka yi a copy, za mu yi amfani da wannan the same procedure ne. So this time around za mu yi moving ɗin KLNX ɗin nan zuwa let's say hackings ɗin nan, amma muna buƙatar mu create folder cikin hackings ɗin. So cd, cd, mun yi copy. Yawwa, mun shiga cikin folder, sai mu danna enter mu shiga cikin folder hackings ɗin. Ls, sorry, ls. Yau ya fito da ya shiga, ya nuna file ɗaya ne a ciki. So yanzu bari mu create ɗin folder mkdir, sai mu ce me white misali, sunan folder da mu creating white, sai mu danna enter. Sai mu ƙara yin ls to display files and folders. So muna folder white, sai mu ce cd white, cd white. Dole sai ka sa capital letter, mutum bai zai copy and paste ba sai ya kula rubutun ya yake, capital letter ne ko kuma ba capital letter a ciki. Bari mu danna enter, mun create na folder yanzu. So yanzu sai mu pwd don mu samu folder address, print working directory kenan, sai mu danna enter. So yanzu mun samu folder address ɗin na shi white ɗin kenan da take cikin hackings misali. So yanzu sai mu koma cd, sai mu koma home directory kenan, sai mu danna cd $home, zai kai mu home directory ko directory, yes. Ls. So yanzu sai mu ce mu mv, sai mu kwafi sunan file ɗin klnx, nx.txt, sai mu kuma sa folder address ɗin da muka kwafa ɗazu, sai mu danna enter. So since bai return ɗin complain mean da command ɗin mu yayi daidai. So masha Allah. To display ne a ciki, in muka ga dama mu iya danna cd, tunda already muna da folder address ɗin, sai mu danna enter, sai mu pasting kai, sannan mu shiga ciki mu gani directly zai kai mu ita folder kenan. Tunda muna folder address, za mu iya shiga directory ba sai mun bi step by step na cd shiga cd mu ƙara shiga folder ta gaba ba. So ls, yanzu ga folder ke Linux nan a cikin folder white white kenan. So in za mu danna cd, zai mai da mu cd dot dot, zai mai da mu folder ta baya. Folder ta baya ita ce hackings. Bari mu yi ls mu gani a cikin folder ta hackings. Yes, muna da folder ta white da muka creating, sannan muna da file na install.sh da muka moving. So abu yayi kyau kenan, masha Allah. Thank you for joining. Sai mun haɗu a karatu na gaba.